Mu ba zuwa muke mu ce an yi kaza, abin da ya kamata mu yi shi muke. Kuma mu yanzu ba mun wuce packaging, ba packaging muke ba, muna magana ne ta reality. Kuma ina gaya maka mutane, duk mutane ne ake magana, duk adawa ce ko kuma in ce hasada. Ai mun yi maganin gargajiya kuma mutane ne suka karɓa, kuma mutane ne suke jin daɗi. Kafin mu yi maganin gargajiyar, ba mu kuma magani ba ne na gargajiya, magani ne na Islamic, irin herbal ɗin nan, Islamic herbal. Kuma ba mu muka, asalin mutane ne suka nema.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Alhamdulillah, abin da yake tafe da ni, na zo in tunasar da 'yan uwa musamman na Kano ta Tsakiya abin da suka sani da kuma wala Allah da yawa na san wasu ba su sani ba, to ya kamata a sanar da su. Ana yawan maganganu akan mai girma Sanata Rufa'i Hanga, to ya kamata a sani tunda aka yi Kano ta Tsakiya ba a samu wani mutum da ya kawo gudunmawa kamar sa ba. Ya yi sanata a 2003, a 2003 zuwa 2007. A lokacin da ya wannan sanata ya yi ayyuka kala-kala, ya yi aikin majalisa, ya gina mutane, ya gina ƙasa. Da yawa mutane ba su sani ba, kuma da yawa mutane da suke mu baƙin adawa muke ba, adawa halal ce a siyasa. To abin da ban yarda da shi ba shine cin mutunci. Ya kamata a gane akwai doka, akwai oda. Ba mu taɓa cin mutuncin wani ba, kuma ba za mu yarda wani ya ci mutuncin mu ba. Siyasa ake, kowa yana da ra'ayi, kuma ya halatta a yi adawa. A 2003 sanata ya yi sanata zuwa 2007, ya yi ayyuka masu ɗimbin yawa, kuma manyan ayyukan da tun da ya yi su har yanzu ba a samu wani sanata da ya kwatankwacin waɗannan ayyukan ba. A lokacin da ya sanata a 2003 zuwa 2007, ni mazaunin ƙaramar hukumar Dala ne. Akwai aiki da yake ciwa mutanen unguwar Ɗan Dinshi zuwa Ƙofar Ruwa, yana ci musu tuwo a ƙwarya, domin mutanen da ke unguwar a lokacin da damuna ya zo, hadari ya taso, hankalin kowa a kasuwa zai Allah Allah yake a koma gida, saboda zaizayar ƙasa da erosion, aka yi ruwa yana shiga gidajen mutane, ana asarori da yawa. Saboda haka a wannan lokacin ya samar da aiki na ecological fund, wanda in ka auna 2003 zuwa 2000 date, magana ake kuɗi ne masu ɗimbin yawa. An kashe kuɗi sama da 1.8 biliyan a wannan aikin. A banda wannan aikin, a ƙaramar hukumar a municipal akwai kududdufin Jakara ake ce masa, wanda ya taso ya biyo Malafa ya fito Abbatuwa, wannan ƙatuwar kwatar. Shi ya wannan aikin. A wannan aikin ya kashe kuɗi over 2.5 billion.
Wai al'ummar Kano ta Tsakiya magana suke ta wannan karan da ya koma.
Ina nan tafa tafa.
Kuma ka a ce kana ta ba su labarin abin da ya
Ai abin da ba su sani ba ne, da yawa masu faɗa za a ce dama meye, ballantana yanzu. To da yawa na san rashin sani ne, wasu kuma kwaɗayi ne, ɗan abin da za a ba su ba su ma san komai ba zuwa suke su faɗa. Don da yawa za ka ji masu adawar wasu ba su ma da point ɗin. To in ka bi ni a hankali zan zo har ya zuwa yanzu da ayyukan da muka yi.
Wai suna cewa ne kuna ta ba da uzurin cewa ba shi da lafiya, yanzu kuma Allah ya ba shi lafiya.
Na zo gidan nan ya kai sau huɗu, ban taɓa zuwa na Na zo gidan nan ya kai sau huɗu, ban taɓa zuwa na baka uzurin bai da lafiya ba.
wasu abubuwa da aka
Duk da bai da lafiya, me ya tsaya? Me ba a yi? A bai da lafiyan yayi ayyukan da waye. In baka son tarihin, bari in baka na yanzu. Daga zaɓarsa zuwa yanzu, aikin da muka fara yi, akwai MBUK wanda ƙungiyoyi na ɗalibai sun zo gabansa sun kawo ƙorafi kan cewar akwai 'ya'yan talakawa wanda ba za su iya biyan kuɗin registration ba, an samu ƙarin kuɗin makaranta. Akwai mai 200,000 da wani abu, akwai mai 180, mai 170. Mun biya wa mutum kusan 212. Mutum 200 muka biya, amma sai da muka ƙara mutum 12 saboda supplementary wanda aka zo aka samu ƙari daga baya. An zo an yi wannan. Bayan haka akwai 'yan primary, yara 'yan ƙanana, mun zo mun raba musu littattafai sama da mutum 1,000. Bayan haka akwai mutane 'yan polytechnic, mun nema musu admission, mun biya musu kuɗin har su gama, mun biya wa mutum 200. A yanzu tsitsitsin nan da ake JAMB mun buɗe, mun kira a gidajen rediyo, mutane sun je mun tantance su, at least mun biya sama da mutum 1,000 da wani abu JAMB. Kuma ana ba a yi komai ba, a bai da lafiyan fa mun zo ana ihu
Wai suna magana cewa duba da yanayin da ake ciki na matsin rayuwa, ba wani tallafi da kuke gudanarwa domin rage wa al'ummar Kano ta Tsakiya raɗaɗi.
Ai shi ne na ce maka mutane ne ba su sani ba, kamata ya su bincika su ji. A watan da ya wuce mun ba wa mata jari sama da mace 15,000.
A jarin nan akwai mai 50,000, akwai mai 20,000, akwai mai 30,000. Duk a garin nan aka yi, an faɗa a rediyo, an faɗa, ba inda ba a faɗa ba. Amma saboda da yake ba adawa ake, mu adawa muna son ta.
Wasu suna cewa wai a iya rediyo suke ji, su har yanzu abin bai zo gare su ba.
A'a, abinda a gidajen rediyo aka sanar kuma aka je aka yi. Ai ba abu bane da Ai ba abu bane, tsayan ga maka, tun da aka yi Kano ta Tsakiya ba a taɓa buɗe constituency office ba.
Wai a rediyon suke ji, ba a zahiri suka gani ba.
Tun da ya a 2003 ya buɗe a nan Na'iba 'Yan Lemo. Daga nan aka tashi muka dawo Sultan Road. Ba tun daga wani lokacin ba aka ƙara cewa ga wani sanata da ya constituency office ba sai shi. Yanzu daga can nake.
Baka jin suna cewa wai iya office ɗin ne, amma ba wani aiki da ake gudanarwa a cikin office ɗin.
Tsaya in gaya maka duk me Ni ban yadda. To duk wannan ayyukan da na gaya maka mun yi a office ɗin muka yi. Yanzu haka daga office ɗin nake, kuma in na gama office ɗin zan tafi. Tun ƙarfe 9, in dai mutum ya ji 9 zuwa 10 zai same ni, kuma ba zan tashi ba sai na magariba. Ba kuma ni kaɗai ba ne, ma'aikata ɗauka ɗauka at least mun kai mu bakwai. Ma'aikatan nan biyan mu ake. Kuma kullum aikin mu tsaya mu saurari ƙorafukan jama'a. A irin ƙorafe-ƙorafen da muka yanzu haka akwai makaranta a ɗan Dinshi. Ana nan an samu wani bawan Allah ya sai musu filin. A irin wannan ƙorafe-ƙorafen aka tura mu, yana kwance a Ingilin ya tura mu, muka je muka duba. Muka ga filin, yanzu ana nan gidan an gama finishing ake.
Akwai ƙorafi da wasu suke yi na ganin na cewa wai ɓangaren lafiya gaba ɗaya magana ake ta maganin gargajiya kuke rabawa, ba ma maganin zamani ba.
Eh to alhamdulillahi muna dai raba na gargajiya ko. Kuma ina gaya maka mutane, duk mutane ne ake magana, duk adawa ce ko kuma in ce hasada. Ai mun yi maganin gargajiya kuma mutane ne suka karɓa, kuma mutane ne suke jin daɗi. Kafin mu yi maganin gargajiyar, ba mu kuma magani bane na gargajiya, magani ne na Islamic, irin herbal ɗin nan, Islamic herbal. Kuma ba mu muka, asalin mutane ne suka nema. Muna yawan samun ƙorafuffukan marasa lafiya, marasa lafiya, wane ya ce ya je wajen kaza. Wanda muka fi samun katin wajensa shine wani Duyi Islamic Center. Sanata ya ce to maimakon wannan katuttuka da ake zo ake biya, a kira shi mana a collaborating da shi. Muka kira shi muka zauna da shi. A lokacin aka yi kusan mutum 2,010. Bayan an yi wa mutum 2,010 nan, mutane ana zuwa ana godiya, ana cewa an ji daɗi. Ƙarshe aka dawo muka mai da shi local government 15. Har yanzu duk local government 15 ɗin da muka je mutum 300 muke, amma muna samun sama, ba inda muka je muka ƙasa da mutum 350. Kuma bayan mun tafi still ana bi. Yanzu haka abin da nake gaya maka, shi wannan santar da muka ɗauka ta Islamic Chemist muka yi, yanzu gashi nan ina ji ɗan majalisar tarayya na municipal, Injiniya Sagir Koki, shi ma ya ji yanzu yana tura mutane ana musu.
Ƙorafin da al'ummar Kano ta Tsakiya suke yi, suna cewa Kano ta rabu gida uku ne, amma gaba ɗaya ana jin ɗuriyar sauran ɓangarorin a wajen gudanarwa da ci gaban A wajen gudanarwa da ci gaban ayyuka, amma Kano ta Tsakiya ce koma baya a wannan ɓangare.
A rediyo ake ji ko a aikace? Ai shine nace Shine nace maka a gidan rediyo ko a aikace yanzu duk waɗannan Tsaya in baka labari su waye al'umma.
Su al'umman ne suke ta faɗa.
Wannan abubuwan da na ga shine na gaya maka, ni ba al'ummar Kano ta Tsakiya bane.
Al'ummar Kano ta Tsakiya.
Abin da nake faɗa wani ya ƙaryata mana. Duk waɗannan abubuwan da na faɗa an yi, gaya min wanda ya yi su. Waɗannan abubuwan da na gaya maka an yi, gaya min wanda ya yi su. Akwai yaro a nan Na'iba aka kawo mana ya kare, wajen 400,000 da wani abu muka biya. Mu ba zuwa muke mu ce an yi kaza, abin da ya kamata mu yi shi muke. Kuma mu yanzu ba mun wuce packaging, ba packaging muke ba. Muna magana ne ta reality.
To a ƙarshe, wani albishir za ka yi wa mutanen Kano ta Tsakiya?
Albishir da zan wa mutanen Kano ta Tsakiya, muna gode musu, muna daɗa gode musu a bisa da addu'o'insu Ubangiji Allah ya karɓa. Mai girma Sanata Rufai an ga ya samu lafiya. Insha Allahu yana nan zai zo very soon, kuma in ya zo akwai tanaje-tanaje na abubuwan alkhairi da yi. Kuma ina kira ga 'yan uwana matasa, ya kamata mu gane muna da lokaci. A rayuwar nan ba iya duniya ba, akwai kiyama. Dan abin da za a bamu mu je mu yi wani sharri bai isa ba, ba wani abu bane. In muka yi haƙuri komai za a samu.